Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna birnin Makka, birni mai daraja. To amma ina so in sanarwa da 'yan Najeriya ko kuma 'yan jihar Kano ba ta sake zani ba. Domin ba don wani abu ba, an zo an ce abincin da alhazan jihar Kano da suka ci a wajen Takari suka saya. Ƙarya suke, ba a wajen Takari aka saya ba, su suka yi. Ko abincin jiya da suka bayar, tuwon, idan ka ga tuwon, ko karen Maka ba zai iya cin tuwon ba. Haka kuma yau ɗinnan da safe ƙarfe 6, kwan da suka bayar, billahi azimu, wari yake yi, kowa ya kasa cinsa. Kuma alhazai sun yarda da cewa an cire musu kuɗaɗen da za a ci da su, duk sun gama sayan kaya da kuɗinsu, yanzu suna nan sun zama marayu. Don haka magana a cewa laifin gwamnatin da ta huce ne, yanzu in ban da shirme da rashin hankali, gwamnatin da ta huce ne za ta yi wannan abincin har yanzu a ringa kawowa mai wari mai ɗoyi? Kaga wannan duk zancen banza ne. Kuma santa ofisa na gida na bakwai, ina hawa bakwai, ya je ya damfara kayan shayi a cikin ɗakinsa, saboda galibi mutsiyaci ne, bai gaji kayan shayin ba, bai taɓa ganin jin daɗi ba sai a wannan karan. Ya damfara kayan shayin, yana nan a ɗakinsa a hawa na bakwai. Don haka wannan santa ofisa ɗin, shi kuma shi ma santa ofisa ne wannan tsohuwar gwamnati ta yi, ko kuwa santa ofisa ne wannan gwamnati ta yi? Gwamnatin ta riga ta rushe wancan tsarin. Da a ce gwamnatin masu hankali ce, sai ta basu inna suka gama komai da komai, to su gama. Idan ma laifi ne, to kaga su za su ɗauka. Amma yanzu duk laifin duniya, saboda 'yan Kwankwasiya sun zo a cikin yunwa, babu abin da za su iya yi illa me za su samu, me za su yi. Su kuma dama ba su taɓa tunanin za su zo ƙasar Saudi Arabia ba. Sun zo sun ga kayan talakawa kamar a banza, wanda aka ɗebi dukiyar talakawa aka yi musu. Amma za ka ga cewa irin wahalar da alhazan Kano suke sha, wallahi za ka yi mamaki. Wannan kwan na yau ƙarfe 6 aka raba shi na safe, billahi azimu ɗoyi ike yi. Su kansu 'yan Kwankwasiyar, wasu daga cikin su sun ce wallahi za su yi zanga-zanga zuwa wajen shugaban alhazai, irin abincin da ake ba su bai dace ba. Ca suke cewa sun ɗauka sharri nake yi da nake cewa alhazan Kano abincinsu mai ɗoyi ne. Suka ce to yanzu gashi sun tabbatar abincin ɗoyi ike. Duk yunwar da alhajin Kano ike ji, wallahi a yau da safe ya kasa cin wannan kwan, saboda billahi azimu yadda ka san bara gurba haka wannan kwan yake, haka suka soya shi kadas, sannan gashi ga wari ga babu daɗi. To haka abincin mutanen Kano. Sannan kuma abin da wallahi za su yi zanga-zanga zuwa wajen shugaban alhazai, irin abincin da ake ba su bai dace ba. Ca suke cewa sun ɗauka sharri nake yi da nake cewa alhazan Kano abincinsu mai ɗoyi ne. Suka ce to yanzu gashi sun tabbatar abincin ɗoyi ike. Duk yunwar da alhajin Kano ike ji, wallahi a yau da safe ya kasa cin wannan kwan, saboda billahi azimu yadda ka san bara gurba haka wannan kwan yake, haka suka soya shi kadas, sannan gashi ga wari ga babu daɗi. To haka abincin mutanen Kano. Sannan kuma abincin da zai ishi mutum akalla, wallahi za ka ga cewa mutum 10 sai a ba su abincin mutum shida. Abin da ake kenan. Kuma abincin mutum shida ma ba zai ciyu ba saboda wari da ɗoyi da rashin inganci. Kuma wannan ma sai a ce abincin Takari suka je suka saya. Propaganda ce, zancen banza ne, ba abincin Takari ba. Su suke musu irin wannan abincin cikar ka mutu. Ba abin da idane su, su dai abin da suke buƙata kiredi ɗinsu wanda zai shiga cikin al'amarin rayuwarsu shi suke yi, amma ba ta wani magana alhazai suke yi ba. Alhazai sun biya kuɗi a ci da su su uku a rana. Ba fa gwamnatin jihar Kano ce take ci da su ba, a'a, kuɗinsu ne aka ɗauka, amma yau an gagara ci da su. Kaga sai mu ce Allah wadaran irin wannan ɗabi'a ta Kwankwasiya. Kuma alhazan Kano Allah sai ya saka musu. An azabtar da 'yan kasuwa a jihar Kano, an musu rushe-rushe, duk dukiyoyinsu an hallaka su, an sa 'yan iskan yara sun zo sun musu fashe da makami, sun farfasa musu kanti, sun ɗebe kaya. To yau kuma ga alhazan jihar Kano ba su da nutsuwa wajen ibada, ballantana su yi roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Su kansa a ɗumance suke, saboda ba sai mutum ya ci zai yi ƙoƙarin ya yi addu'a ba. To su kansa a firgice suke, su ma yanzu suna da buƙatar a yi musu addu'a, Allah ya kawo musu wannan canji.
Da gwamnatin Kwankwasiyya ta tsoma su a cikin wannan masifa na rashin ciyar da su. Daga ƙarshe ina faɗa 'yan Najeriya, duk wata farofaganda da za a faɗa, in dai ba wannan ba, shine magana ta gaskiya. Duk wata farofaganda zancen banza suke, kuma ƙarya suke so suke su kare kansu.